Duk wanda yake da ilimin addinin Musulunci ya wuce a kira shi jahili. Kar ku manta, Davido kafiri ne ke dare. Ya kamata duk abin da mutane za su yi, ku duba cewar wannan dan uwanku ne daga arewa kuma musulmi. Sannan kuma abu na biyu, duk abin da Davido zai ba wai zai yi ne dan yana kishin arewa ba, a'a, yana yi ne dan kankin kansa saboda manufarsa ta siyasa. To jama'a, assalamu alaikum al'ummar duniya. Na zo nan yi dan tsokaci ne guda uku akan abubuwan da suke faruwa. Na farko, akan rigimar take faruwa tsakanin mai girma shugaban ƙasar mawaƙa Alhaji Dauda Kahutu Rarara da kuma Davido. Na fuskanci mutanenmu na arewacin Najeriya ba su fahimci abin da mai girma sarkin waƙar ƙasar Hausa ya nufa ba. Misali, abubuwan duk da ya riga ya fito yake bayani akan, yana yin su ne akan gaskiya. Ko kuma ba ku fahimce shi ba, musamman masu ɗaukar shi da cewa shi jahili ne. Ai sarkin waƙar ƙasar Hausa ya wuce a kira shi jahili. Duk wanda yake da ilimin addinin Musulunci ya wuce a kira shi jahili. Kar ku manta, Davido kafiri ne ke dare. Ya kamata duk abin da mutane za su yi, ku duba cewar wannan dan uwanku ne daga arewa kuma musulmi. Sannan kuma abu na biyu, duk abin da Davido zai ba wai zai yi ne dan yana kishin arewa ba, a'a, yana yi ne dan kankin kansa saboda manufarsa ta siyasa. Shi fa kawunsa, ko in ce kanin ubansa, yana wata jam'iyya ne a takara, to komai zai iya faɗa. Lokacin da ake kashe mana iyaye, ake kashe mana 'ya'ya, ake kashe mana ƙanne, mutane da dama a arewacin Najeriya, Davido bai taɓa fitowa ya ce komai ba, uffa sau ɗaya bai taɓa yin magana ba, kuma yana sane da shi tunda a Najeriya yake. Amma yanzu sai amfani da wannan damar saboda zai je ƙasar America, ya je ya tafi da wannan riga, sai ya ɗora akan cewa dama ita America kullum ƙudurinta ta zo ta yaƙi ƙasar Najeriya, kuma Najeriya ma musamman arewa musulmai. Sun sha kawo harin haka, Allah bai ba su nasara ba. To yanzu me zai ba shi da me damarsa ko kuma me kudurinsa bare ya je ya bayyana wannan abin? Wannan dalilin ta sa shi kuma mai girma shugaban ƙasar mawaƙa Alhaji Dauda Kahutu Rarara ya fito ya bayanin akan haka. Sai kuma mutane suke cewa wai a ai kaza kaza, ai jahilci ne. Wallahi ya wuce ku kira shi jahili, dan ba shi ba jahili ba ne, saboda ko duk mutumin da ya iya karanta Alkur'ani mai girma to ya wuce jahili. Tunda yanzu su arnan da suke, babu wanda zai fito ya ce maka zai iya karanta Alkur'ani. Sannan magana da kuke yi, kun san muke bani mamakin arewa, in dai aka ce mutum bai iya turanci ba to jahili ne. Shi kuma turanci a kwararo ma ɗaukan shi kake yi. Saboda me yasa? Da kayi karatu da baka yi karatu ba, wallahi zaka iya turanci. Ga sano zai iya, zaka ga yana maka speech, zaka yi tunanin cewa ya shiga aji, ko ɗaya bai shiga ba. Karatun Alkurani kuma ya wuce haka, ko ka je islamiyya ko ka je makaranta allo. Haba yan uwana, kada wai wani abu na ƙudurin abu ya ce zai sa har ku nuna ƙiyayya ga ɗan uwanku musulmi. Wallahi bai kamata ba. Sannan abu na ƙarshe nake so in gaya muku, ni ina ɗaya daga cikin wanda aka je da ni Abuja. Na san abin zai baku mamaki ko? To da ni aka ci, ni Fatima Ahmad, kuma Allah shi ne ɗaya, wallahi summa tallahi daga Allah babu wani. Ba magana siyasa ta kai mu ba. Kuma wannan bawan Allah Dauda Kahutu Rarara shi ya ɗauke mu, ya jagorance mu da mu da 'yan TikTok, muka je akan yanda za a samu matsala da zaman lafiya a arewacin Najeriya, ma'ana a samu security. Wannan shine kudirin musabbabin zuwan mu Abuja. Amma mutane ba ku fahimci abin ba. Wasu ku daga ciki sun jahilci abin. Tun kafin mu dawo ake ta mana mugun addu'a, Allah ya muku kaza, Allah ya muku kaza, da ba mu da hakkin kowa. Lafiya kalau, salin alin muka je lafiya, muka dawo lafiya, kuma muka tadda iyayenmu da ƴan uwanmu da abokananmu da kowa namu, alhamdulillahi. To ya kamata ku gane, ku farka. Duk abin da Dauda Kahutu Rarara zai bai yi domin ya ki arewa ba. Ina so in tunasar da ku wani abu: duk yanda wani zai ki bandit a cikin mu da ku masu magana, ba za mu kai Rarara ba, domin an ɗauke mahaifiyarsa ta kashi duniya. Bayan Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, babu abin da zai so sama da mahaifiyarsa. Har ƴaƴansa da iyalansa sai dai su bi bayan mahaifiyar shi, domin yana iya canza kowa amma ban da uwa da uba. To an ɗauki mahaifiyarsa, ta ya za a yi shi ba zai so a kawo security arewacin Najeriya ba? To duk abin da kuke, kafin ku yanke wa mutum hukunci, ku dinga zama kuna tunani. Ba a yanke wa mutum hukunci akan abin da baka da yaƙinin me ya tabbatar. Saboda haka ni a ƙarshe ina mana addu'a, ya kamata Allah subhanahu wata'ala muke roƙo, Allah ya kawo mana zaman lafiya a ƙasar mu Najeriya da arewacin Najeriya baki ɗaya. Ba mu fito mu dinga cece ku je abin da ba zai amfanar da mu komai ba. Ine mana fatan alkhairi. Sarkin mawaƙar ƙasar Hausa Alhaji Dauda Kahutu Rarara, Ubangiji Allah ya kare ka da sharrin masu sharri.
Allah ya ƙara maka soyayyar manzon Allah da dukkan musulmai baki ɗaya. Ku kuma wanda ba ku gane ba, Allah ya gane da ku. Salamu alaikum.